Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Rashin Mahaifana, wanda Mami Yusuf Dabo ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darasin da ke cikin wannan labari. Tsananin sanyin da ake a gari ya sa yau gaba ɗaya na kasa fita ko babban falo. Ina kwance cikin ɗaki na nannaɗe cikin lallausan bargo. Ganin kwanciyar ba za ta yi min ba, ya sa na sako a hankali daga gadona. Na buɗe labule ina hangen compound ɗin gidan. Garin ya yi duhu sosai, yanayin kamar na damuna, irin ruwa na gab da zuba. Hazo ke zuba sosai a garin. Takalmina da ke ajiye a ƙofar banɗaki na saka na shiga wanka. Na haɗa ruwa mai zafi sosai na yi wanka. Na fito ina rawar sanyi. Na yi saurin kunna room heater. Ɗakin ya ɗan yi ɗumi. Na shafa cream mai ƙamshi, na saka riga da wando na sanyi. Na kawo jibgegiyar rigar sanyi mai ɗan tsayi wacce ta wuce gwiwata. Na saka hular sanyi. Na naɗe kaina da ƙaramin mayafi. Na feshe jikina da Arabian Oud mai daɗin ƙamshi. Na fito daga ɗakin na ƙarasa dining room. Tsit wajen babu kowa, da alamun su Yaya Salman sun gama breakfast ɗinsu. Ƙila ma sun bar gidan ko kuma suna ɓangaren Ummu. Murmushi na saki sanda na hango mahaifiyata, farin cikin rayuwata. Ta fito daga ɗakinta. Tana sanye cikin Dubai abaya. Ta yi rolling mayafin abayar. Tana tafiyar nan ta ta ƙasaita. Ummi mace ce 'yar kwalliya da son ado. Idan ka ga yadda take ɗaukar wanka, ba za ka ce ita ce ta haife mu ba. Na ce, "Ummu, barka da safiya." Ta ce, "Barka dai Rubina, sai yanzu kika tashi? Tun safe babba ke mita wai yana ta kiran wayarki a kashe." Dan ɓata rai na yi cikin shagwabar da ta zame min jiki na ce, "Ba ya uwar bane jiya ya yi min masifa don na daɗe a online muna hira a group ɗinmu na makaranta, har yana gaya min wai da saurayi nake chat? Ni ko na yi zuciya na kashe wayar ma gaba ɗaya. Kuma Allah ko ya kira a wayarki ko wayar ya Aliyu ba zan ɗaga ba." Na faɗa ina daɗa haɗe raina irin ba sauƙi ɗin nan. Ta ce, "Ni dai ba ruwana, ba na cikin wannan faɗin naki ke da yayanki. Idan na shiga ciki ma ni za ku watsa wa ƙasa a ido. Baffa ya ce idan kin tashi ki kira shi. Ummi, shi ma fushi nake yi da shi, ya tafi yayi zamansa a Dubai. Yau fa satinsa 2 kenan. Wai fushin dama har da Baffa ake yi? Lalle lamarin naki babba ne. Bari na bar wajen nan kafin abin ya shafe ni." Ummi ta faɗa tana barin dining area ɗin. Ni kuma na zauna na ci abinci na hankali kwance. Sai da na gama sannan na nufi ɓangaren Ummu, na tarar bata nan, sun fita da siya Salman da sauran yaran gidan Annina. Na dawo na zo na ɗauki Alƙur'ani na koma garden zan ƙarasa haddar da ban bayar ba Islamiyya. Na yi nisa a karatu har ban san sanda Hajiya Umma ta zo wajen ba, sai ji na yi an daka min tsawa, tsawar da ta firgita ni sosai. Jikina na karkarwa na miƙe, sai kuma na yi saurin tsugunnawa har ƙasa kamar yadda mahaifiyata Ummi ta koyar da mu idan za mu gaida manyanmu. Har ga Allah ina matuƙar tsoron Hajiya Umma. Kusan zan ce a duniya babu wacce nake jin tsoro kamar ta. Na ce, "Hajiya Umma, ina kwana?" "Ban sani ba, ban san inda kwanan yake ba. Munafuka shegiya wacce ba ta da asali. Ban gaya miki kar na sake ganin ki a garden ɗin nan ba? Na 'yan gida ne fa masu asali, ba irin ki bara gurbi ba. A karo na ƙarshe zan ƙara jaddada miki kar na sake ganin ki a nan gurin. Idan har kika kuma gangancin zama a garden ɗin nan, sai na miki taban da har abada ba za ki taɓa mantawa da ni ba. Shegiya kawai." Hajiya Umma ta ƙarasa faɗa tana murɗe min kunne. Azabar da na ji a kunne na ya sa na kai hannuna na riƙe hannunta da har lokacin hannun nata ke riƙe da kunnen nawa tana murɗawa. Na ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, ba zan sake zama ba. Na rantse ba zan sake zama a nan gurin ba har ƙarshen rayuwata. Don Allah kar ki cire min kunne na, kin ji?" Na faɗa ina ƙoƙarin fashewa da kuka sosai. Ta ce, "Yanzu dai ba zan cire miki kunne ba, amma tabbas kika sake muka sake haɗuwa da ke ko ba a nan ba, to tabbas zan miki taban da ba za ki taɓa mantawa da ni ba." Da sauri na tashi na bar garden ɗin na koma ɓangaren mu ina kuka sosai. Na ajiye Alƙur'ani na a saman kujera. Na zauna a kan tiles tare da kifa kaina a cikin kujera ina kuka. Kamar an sanar min da rasuwar baffana. Subhanallah, Rubina, me nake gani haka? Wane ne ya taɓa ki kike wannan kuka haka? Ummi ta tambaye ni hankali a tashe. Na ce, "Ummi, me na yi wa Hajiya Umma ta tsane ni? Me na tsare mata? Me yasa kullum take aibata ni tana kirana da mara asali? Ummi, da gaske ban da asali? Me yasa kullum maganar ta akan hakan ne? Menene bara gurbi? Me ya haɗi na da shi? Me yasa za ta hana ni zama inda ta san na fi ƙaunar zama a cikin gidan nan?" Numfashi Ummi ta sauke tare da zama akan kujera, ta ɗora kan Rubina akan cinyarta. Tana shafawa, ta kasa cewa komai saboda tsananin takaicin da zuciyarta ke yi. "Ki yi haƙuri mama na, kin ji? Yi shiru. Ki sani nan gidan ubanki ne, babu wanda ya isa ya hana ki zama a inda kike so. Babu wanda ya isa, wallahi an kai ni ƙarshe a gidan nan, ya zama dole na nuna wa matar nan matsayinki a gidan nan, haƙuri na ya ƙare." Ummi ta sauke kaina daga kan cinyarta ta miƙe a fusace ta fita. Hajiya Umma na hakimci a ƙayataccen falonta tana kallo.
Ummi ta shiga kamar an jefo ta. "Hajiya Bintu, Hajiya Bintu." Ummi da idanunta suka rufe da ruwan masifa ta fara kwalawa Hajiya Umma kira. Sanda ta shigo wajen nata san bata kula da ita a zaune ba, sai ta ji maganar Hajiyan. Hajiya Umma ta gyara zama tare da murmushi ta kalli Ummi da ta shigo ɗakin a fusace ta ce, "Fatima, irin wannan kiran mafarautan fa na lafiya ne? Hajiya Bintu, a gaskiya kin kai ni ƙarshe. Abin da kike yi wa yarinyar nan yayi yawa a cikin gidan nan. Ina ɗaga miki ƙafa ne fa saboda ba na son ganin ɓacin ran Baffa, amma ke na ga baki san zuru ba. To an zo daidai inda ba zan ci gaba da ɗaukar rainin hankalinki ba akan Rubina. Ki bar yarinya ta yi yanda take so a gidan ubanta mana." Wani kasaitaccen murmushi Hajiya Bintu ta yi tana kallon Ummi kallo na baki isa ba kafin ta magantu, har sannan babu ko ɗigon ɓacin rai a fuskarta. Ta ce, "Gidan ubanta? Ke yanzu Fatima kina da kunya da hankali har za ki kira nan gidan da gidan uban Rubina? Na ji a tafi a hakan, amma ke idan so ya rufe miki idanu har kin manta hanyar da aka samu Rubina ko? To ni so bai rufe min nawa idanun ba, ba zan ci gaba da zuba idanu wata can mara gata da asali tafi ‘'ya'yanmu na sunnawa ta yawa a cikin gidan nan ba. A bayyane yake kowa na gidan nan ya san yadda aka yi aka samu Rubina, don haka kada ki kuma kuskuren shigowa ɓangare na akan maganar banzar ‘'yar mara asali. Alhamdulillah, kin dai yarda ‘yar tamu ce ko? To masha Allah, tunda tana da ni a gidan nan, daga yau babu wanda ya isa ya taka ta ya zauna lafiya. Daga ku har ‘ya'yanku mu zuba mu gani." Ummi ta fito daga ɗakin, har sannan huci take yi na tsananin ɓacin rai. Tana shiga ɓangarenta ta tarar da babban ɗanta Aliyu ya zo, shine ya lallashi Rubina ta yi shiru. Ta shiga ɗakinta ta kwanta. Kallon Ummi yayi, yanayinta kaɗai ya kalla ya san ranta a ɓace yake. Ya ce, "Ki yi haƙuri Ummi, kowa da kalar ƙaddararsa. Tuntuni na ce miki ki bani Rubina na maida ta gidana, amma kika ki. Ba na son wannan tashin hankalin. Tun Rubina na ƙanƙanuwa ake wannan faɗan. Abu ya ƙi ƙarewa, ke hankalinki ba a kwance ba, haka na Baffa. Da yana nan da tuni da shi ake wannan ɓacin ran. Don Allah Ummi, ki bani Rubina na kai ta gidana. Kin sani sarai Hanna za ta riƙe Rubina da zuciya ɗaya." Aliyu, ba zan baka Rubina ba, abu biyu ne zai raba ni da ita, mutuwa ko aure. Waɗannan su ne dolan da za su raba ni da Rubina, na haƙura dole. Yau shekaru 15 kenan ina tare da ita, rana tsaka ba za ka raba mu ba gaskiya. Aliyu kwantar da kansa yayi jikin kujera yana wani limshe idanu. Ya yi murmushin gefen baki, can ƙasan zuciyarsa ke ayyana wani abu wanda zuciyarsa ta jima tana son faɗa, amma baya son faɗa ɗin kar ya tada zaune tsaye. Ya ce, "Idan har kin yadda za ki aurar da ita, to a yanzu zan kawo wanda za ta aura." Ummi ta ce, "Kaga, ba neman kai nake da ‘yata ba, ka bar min abata tana zaune a gidan nan, Allah zai kawo mata miji, ba kuma yanzu zan yi mata aure ba, sai ta cika burinta na zama cikakkiyar likitar mata." Murmushin gefen baki Aliyu ya yi kafin ya miƙe zai fita, sannan yake sanar mata sun yi waya da Baffa. Za su biyo jirgin dare, da asuba za su sauka, zai je filin jirgi ya taho da su. Ta ce, "Allah ya kawo su lafiya, ba ni za ka gaya wa ba, yaya ce ke da shi ba mu ba." Tana gama faɗin haka ta faɗa ɗakin Rubina, inda ta tarar tuni Rubina ta yi bacci tana takure a tsakiyar gado ta ne waje ɗaya. Ummi ta gyara mata kwanciya tare da lulluɓa mata blanket, ta shafa kanta ta fita daga ɗakin. Sanye ya fito daga bedroom ɗinsa cikin kakin soja, ya zauna a kan kujera yana saka babban takalminsa na sojoji. Yana gama sakawa ya miƙe yana kallon kansa a madubin da ke manne a bangon ɗakin. Yana gab da juyawa zai bar wajen, karab idanunsa suka sauka akan ƙaramin frame da aka zagaye su da fulawoyi masu kyau. Ya ƙarasa ya sumbaci frame ɗin, murmushi kwance akan kyakkyawar fuskarsa. Can ƙasan maƙoshi ya furta, "I love you." Ya sake sumbatar hoton tare da shinshina fulawar yana shakar ƙamshin da take fitarwa. Da baya-baya ya fara barin wajen yana ɗagawa ƙaramin frame ɗin hannu tamkar yana yi wa mutum bye-bye, sai da ya kai ƙofa kana ya juya ya fito cikin barrack ɗin. Ɗaya daga cikin matasan sojojin da ke tsaye ɗan gaba da gidan da ya fito ya kalli agogo yana taɓe fuska ya ce, "Gaskiya Iceman, ka ɓata mana lokaci." Bai ko kalli inda wanda ya maganar yake ba, kai tsaye ya wuce inda jerin motoci ke ajiye. Ya buɗe gefen bakar mota Hilux ya shiga ya zauna, da sauri driver ya shiga ya yi wa motar key. Sauran ma da sassarfa suka yi tsalle suka hau bayan Hilux ɗin suka zauna, sannan driver ya ja suka fita daga cikin barrack ɗin. Tun wannan fitar da suka yi ta sassafe ba su suka dawo ba sai gefen magariba. Daidai ƙofar shiga gidansa motar ta tsaya, ya fita daga motar yana kallon waɗanda ke zaune a bayan motar ya ce, "Ina yabawa da ƙoƙarinku sosai, ku ci gaba da ƙoƙari don ganin mun cika umarnin da Janar Ƙaraye ya ba mu, ina muku fatan nasara." Gaba ɗaya suka haɗa baki wajen faɗin nasara, ya juya ya shiga gidansa kafin motar ta yi gaba da sauran a ciki. Zama ya yi a ɗaya daga cikin kujerun ɗakin nasa ya fara cire takalmin ƙafarsa kafin daga baya ya cire kayansa, ya rage daga shi sai boxer da singlet mai kalar kakin sojoji.
Miƙewa yayi ya faɗa ban ɗakin da ke cikin falon, ya yi wanka, sannan ya fito ya zura jallabiya blue mai duhu, ya ɗauki hanyar masallacin da ke cikin barrack ɗin. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya dawo gidan nasa. Kai tsaye cikin kicin ya nufa, wanda ke shirye kamar kicin ɗin wace mace. Ƙoƙarin ɗora girki ya yi, cikin ƙanƙanin lokaci ya dafa jollof ɗin taliya, ya zuba a plate, ya dawo nan falon ya kunna kallo, yana yi yana cin abincinsa hankali kwance. Lokaci bayan lokaci yake ta kiran lambar amma ta ƙi shiga, ana ta sanar masa wayar a kashe take. Murmushi yayi yana danna wa Ummi kira. "Barka da dare ummunmu," ya faɗa a sanda ya ji Ummi ta ɗaga kiran nasa. "Barka dai sojan mazan fama, ya aiki, an dawo daga daji kenan?" "Mun dawo Ummi." "To masha Allah, Ubangiji ya taimaka." Ya ce, "Amin Ummi, ina ta kiran lambar mutuniyar a kashe." Ummi ta kai kallonta ga Rubina da ke can gefe da alamun homework take yi. Ta ce, "Ga ta can tana aiki, ka san gobe Litinin ana nan ana homework." Ya ce, "Ummi, a bata wayar mana, tun jiya ban sake magana da ita ba, wayan a kashe, ko wani abin ne ya samu wayar tata?" "To bana ce ba, ni ma dai tun da safe ban ga wayar a hannunta ba. Rubina, karɓi waya." Wayar ke magana. "Ni ba zan karɓa ba, ba faɗa yayi min ba. Saboda na kai 9 ina chat, wai da saurayi nake chatting, bayan ni da sa Hanifa muke hira a group ɗin makaranta. Shi yasa na kashe wayar gaba ɗaya, gobe ma zan bawa Khalifa ya je ya siyar da ita." Wayar ya dafe kansa, tuna yanda suka yi jiya, wai dama 'yar wannan maganar ne yasa ta kashe wayar baki ɗaya. Ummi dai saka wayar ta yi a speaker, ta ajiye ta a nan ƙasan kafet kusa da Rubina, ta yi gaba abinta. "Ruby, ni fa wasa nake miki. Ai dai na san baki da saurayi, na san kin min alƙawarin ba za ki taɓa kula kowa ba sai bayan kin cika burinki. To na menene jin haushin kuma? Na ji, to ki yi haƙuri." Turo baki gaba Rubina ta yi kamar yana gabanta, ta harari wayar sannan ta ce, "To yaushe za ka dawo?" "Ni ko yanzu ma kika ce na taho, ai tahowa zan yi Rubinan baffa." "To ranar Friday ka dawo, idan ka wuce haka Allah sai da wayar zan yi gaba ɗaya. Kuma ko ka kira a wayar wani na gidan nan ba zan karɓa ba." Ya ce, "To ki huce." "Ai na huce ɗin, amma dai yau ba za mu yi doguwar waya ba, ina da homework mai zafi. Gashi yaya Salman baya nan, da ya taya ni." Ya ce, "To shikenan, ki nutsi ki kin ji, gobe a yi min snapping na homework ɗin, na ga mark ɗin da muka samu. Sai da safe, ki kula da kanki." "Okay, bye." Ta faɗa tana ci gaban nazarin aikinta. Numfashi ya sauke yana wani lamshe idanu, ya ajiye wayar, yana ajiyewa kira na shigowa. "Riha," ya faɗa a fili, fuska ba yabo ba fallasa. "Baby, da wa kake waya?" Raihana ta faɗa rai a ɓace. Ya ce, "Ruby mana." Raihana zuciyarta ta ji ta yi sanyi. Da har ta ji haushi, tana ta kiran Salan busy, a tunaninta ko da budurwa yake waya. Ta ce, "Okay, to ya take? Kwana 2 bata kawo min ziyara ba. Za mu zo tare idan na shigo." Hirarsu suka ci gaba da yi, daga jin hirar zaka san ta masoya ce. Bayan sun yi sallama ya kashe wayar ya ajiye a gefe, ya ƙarasa gaban fridge, ya sha ruwa mai sanyi, ya wuce bedroom ɗinsa. Ya yi shirin kwanciya ya kwanta, yana karanto addu'ar kwanciya barci. Kira ne ya shigo wayarsa, ya maida kallonsa ga screen ɗin wayar. Ganin mahaifiyarsa ce ke kira ya sa ya tashi zaune da sauri ya yi picking call ɗin. "Barka da dare hajiyarmu." "Barka dai. Wai wayar, me kake nufi ne da ƙin zuwanka? Kana tunanin ƙin zuwanka garin nan shine zai hana maganar aurenka da Raihana?" "Ba haka nake nufi ba Hajiya, ai na ce a tura kawai, amma tsai da ranar bikin kawai, ba sai na zo ba. Ya kake so na yi da baffanka? Ka san dai halinsa ko? Har idan maganar nan ba daga bakinka ta fito ba, ba zai taɓa aminta da magana ta ba. To ki yi haƙuri, zan zo ƙarshen satin nan, sannan za mu yi magana da Daddy, shine zai yi wa baffa magana. Bata sake cewa komai ba, ta katse kiran. A ɓangaren Rubina kuwa, yau Litinin, kamar yadda muka saba a gida, a duk ranakun makaranta idan aka yi sallar asubahi ba a komawa barci. Kowa zai fara shirin makaranta ne. A ƙa'ida ƙarfe 7 daidai muke fitowa mu shiga school bus wacce ke kai mu makaranta a duk safiyar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis da Juma'a. Alhaji Babba Yarima shine mahaifinmu, babban ɗan kasuwa ne wanda ke kasuwanci da ƙasashe daban-daban. Yana da manyan shaguna a kasuwar Kwari da Wambai, ɗan asalin jihar Adamawa ne, kasuwanci ne ya kawo shi Kano, wanda har a yanzu a nan Kano yake rayuwa tare da iyalansa. Yana da mata guda huɗu da albarkar yara maza da mata. A ƙiyasi mazanmu da mata, yaran Baffa mu 34 ne. Hajiya Umma ita ce matarsa ta farko, auren saurayi da budurwa ne. Tana da 'ya'ya maza guda biyar, sai 'ya'ya mata guda shida. A cikin yaran nata babban ɗan Alhaji Baffa yake, wato ya Muhammad, wanda muke kiransa da Daddy kamar yadda 'ya'yansa ke kiransa. Tuntuni ya yi aure, yana da babbar 'ya da ta isa aure. Ta aurar da 'ya'yanta, daga yaya Uwayar sai yaya Amir, su su kaɗai ne suka rage a gabanta. Amir kuma shine ɗan auta. Matar bafanmu ta biyu ita ce Hajiya Yaya, tana da yara takwas. Gaba ɗaya takwas ɗin nan ɗaya ce mace, wato autar ta Rahama. Mata ta uku kuma Ummu, yaranta bakwai ne, gaba ɗayansu kuma maza ne.
Sai Ummi na da ta kasance amarya a gidan baffana, mu takwas ne 'ya'yanta. Yaya Aliyu shine babba, sannan Anti Warisha, sai Anti Sana, sai Yaya Amjad, sai Salman, sai ni Asma'u da ake kira na da Rubina, sannan ƙannena guda biyu, Khalifa ne ke bi na, sannan autanmu Usman. Gidan Baffa wani irin gida ne da san matan nasa kansu ba a haɗe yake ba, gara ma Ummi da Ummu suna shiri sosai. Amma kam Hajiya Yaya da Hajiya Umma kullum suna cikin faɗa ne saboda hali ya zo ɗaya, kowa ba haƙuri. Hajiya Umma garin tana da manyan yara yasa take mulkin gidan, kusan sai abin da ta ce da shi masu aikin gidan ke amfani. Hakan ke matuƙar bakantawa Hajiya Yaya rai. Da farko Baffa ya zuba musu idanu, amma daga baya ganin kan 'ya'yansa na ƙoƙarin rabuwa yasa ya taka musu birki. Ya yi matuƙar ƙoƙari ganin kan 'ya'yansa sun haɗu waje guda. Aka yi sa'a kuwa kusan gaba ɗayan mu kanmu a haɗe yake. In banda wasu daga cikin yayyenmu mata da ke taya iyayensu kishi, gidanmu gida ne na tarbiyya duk da yawanmu. Alhamdulillah, babu wanda ya fenɗare, kowa yana da abin yi. Baffa mutum ne na ƙwarai, dattijon arziki. Duk cikin 'ya'yansa mata babu wacce bata taɓa wuce matakin secondary school ba, sai sun yi kandi yake musu aure, sai dai da sharaɗin za su ci gaba da karatu. Karatun da yake ɗaukar nauyi da kansa har mace ta kammala karatun, wasu na aikin gwamnati, wasu kuma idan sun gama karatun aje takardun kawai suke yi a gidanmu. Yanzu daga ne sai Rahama mata muka rage a cikin tarin maza. 7 saura minti 5 na gama shirin makaranta, na fito cikin uniform ɗina, light blue ɗin wando da farar riga da ɗan ƙaramin hijabi. Ina goye da school bag ɗina, hannuna riƙe da ɗan ƙaramin flask ɗina da na zuba tea. Ɗakin ummina na shiga inda na gabata nan, kai tsaye na wuce ɓangaren Baffa, inda nake zaton zan same ta a can. Da asuba ta gaya min zai dawo, ya Aliyu ya tafi ya ɗauko shi. Ina shiga yayi Suleiman na ƙoƙarin fitowa daga ɗakin, ya wani galla min harara yayi gaba. Shi ma yana sanye cikin uniform irin nawa. "Oyoyo Rubina, Rubinan baffanta," Baffa ya faɗa yana buɗe min hannayensa. Na zube a ƙasa ina gaida Baffa cikin girmamawa tare da tambayarsa ya hanya. Ya ce, "Hanya alhamdulillahi mamana. Tsarabar ki na wajen yayanku Amjad zai baki." Na ce, "Na gode sosai Baffa, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara arziki mai albarka. Ke Rubina, da Allah ki fito mu tafi. Za ki makarar da mu, da kika san ba ku gaisa da Baffan ba, me yasa baki fito da wuri ba? Salon ki ja mana makara." Yayi Suleiman ne ya faɗa haka cikin tsawa ya juya ya fice. Baffa na bin sa da wani irin kallo. "Wai kuwa Alhaji, Rubina kaɗai aka yi wa tsaraba a gidan nan ne? Tun ɗazu yaran mu ke shigowa babu wanda ka yi wa zancen tsaraba sai ita shafaffiya da mai." Hajiya Umma ta faɗa a hasale. Kallon da Baffa ya bi ta da shi ba tare da ya ce komai ba, ya sa ta yi saurin yin shiru ta kau da fuska gefe. Ni kuma ina fitowa yayi Suleiman ya fara yi min masifa kamar zai kawo min duka. Na yi shiru ban ce masa komai ba. Na shiga mota, driver ya ja muka soma tafiya. Ina jin sa yana ta mita shi da su Rahama. Amma ban ce masa komai ba, sai ma littafi na da nake dubawa. Ajin mu ɗaya da Suleiman, wato SS3 muke. Sam ni da shi babu wata jituwa. Idan har ba jin sunan mahaifinmu kai ba, ba za ka taɓa gane ni da shi wa da ƙanwa ba ne. Hakanan Suleiman shi da ƙanwarsa Rahama suka tsane ni, ban san dalili ba. Ko a makaranta ba ma shiri. Da na gama duba littafi na, na ɗago na kalli Hisham yanda ya takure a kusa da ni, yana jin tsoron yayi wani ƙwaƙƙwaran motsi Rahama ta dake shi, don sabanta ne dukansa a kullum idan mun ɗauki hanyar makaranta. Na janyo shi jikina sosai. Hisham yaro ne ɗan shekaru 7. Rahama da Suleiman suke ta hira har muka ƙarasa makaranta, muka sauka a mota muka shiga cikin makaranta. Ni da Khalifa muka raka Hisham ɓangarensa na primary section, sannan Khalifa ya shiga class ɗinsa, JSS3 yake, ni kuma na wuce namu ajin. Ina zama malamin mathematics ya shigo muka fara karatu. Yau Juma'a komai cikin ɗoki nake yi, ɗokin dawowar yaya uwar gida, domin ni da shi akwai shakuwa mai tsanani. Kusan duk gidan babu wanda na shaƙu da shi kamar yayanmu uwar, duk da kasancewarsa ɗan Hajiya Umma, amma ina matuƙar ji da shi cikin yayuna. Tun yana ƙarama kusan shi ne komai nawa. Hakan ne ya haifar da alaƙa mai zafi tsakanina da shi. Mukan yi komai tare, sanda yana jami'ar Bayero kullum muna tare da shi, shi ne yake kai ni makaranta, daga nan ya wuce tasu. Ya karanci medicine ne har ya kammala karatu ya fara aiki a asibitin Malam. Rana ɗaya ya birkice, Allah ya kashe shi, soja yake so ya zama. Babu yanda Baffa da Hajiyarsu ba su yi ba, amma ya ƙi. Dole Baffa ya kai shi makarantar horar da sojoji da ke Abuja. Lokaci ɗaya ya zama cikakken soja, aka yi posting ɗinsa Kaduna, da can ya fara aiki, daga baya kuma aka cilla shi can kudu, inda yanzu haka yana can a Kalaba. Mu sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.